نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, watan tara na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 45 bacin 1000, yau 11 ga watan uku, watan March, shekara 2024. Farko muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ala ma aulahu bihi alaina min ni'mati siyam. Daga ni'ima Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana, ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, muka riski wannan wata na Ramadan, wanda kuɗi da wayo da dabara da iko da mulki baka da iko ka samu wannan wata mai albarka sai Allah ya yarda. Duk dabarar mai rai, duk ƙarfinsa, duk wayansa, wallahi ba shi da iko sai in Allah ya wafaka ka samu wannan wata. To Allah, mun gode maka da ka ba mu iko muka riski wannan wata cikin alkhairi, cikin lafiya, cikin imani da musulunci. Allah, mun gode maka. Innaha wallahi la ni'matun kubra, nema ce babba wacce ba mu da iko mu kwatanta irin girmanta. Yamunnaha Allahu tabaraka wa ta'ala alaina, wanda Allah yake ba mu ita dan mu koma gare shi, mu tsinkaye shi, mu tuna wannan rana lokacin ta kasance a zamanin Ma'i sallam. Ya ce hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko muku da wani wata mai albarka. Wannan wata shine shahru Ramadan, watan Ramadan, wanda Allah ya farlanta azumtarsa. Farilla ce ga wanda ya sami iko da lafiya, ba matafiyi ba, ba wanda ya samu tsufa mai ƙarfi ba, lallai ya azumci wannan wata. Sannan Allah sallam ya ɗaura da cewa a cikin wannan wata Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ƙofin aljanna. Saboda me? Saboda bayan Allah masu ibada su samu damar aiki na ƙwarai na shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Aka rufe ƙofofin wuta dukkaninsu gaba ɗaya, don masu zunubi su ji tsoron Allah, su koma ga Allah, su san cewa lallai Allah ya yi rahama, Allah ya yi rangwame, don kada mutum ya fada cikin wannan tafarki na azaba. Allah, mun gode maka. Sannan Allah ya sa maridai, ifritai aka ɗaɗɗaure su, da masu tashi da masu bugawa ɗaya ka gan shi a birnin Sin ko ƙasar China, amma Allah ya sa duk aka ɗaure su, bi ma'ana ba su da ikon da za cuci bawan Allah mumini. Sau da wannan wata mai albarka, shahar al-Qur'an, shahar Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinat min al-huda wal furqan. Akwai shari'a a ciki, akwai ayoyin Allah a bayyane, baka buƙatar wani abu sai an maka bayani a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muka samu wannan wata. Allah, mun gode maka. Ramadanu halla hilaluhu, watan azumin Ramadan ya zo. Fastabshiru bi tulu'ihi, ku yi bushara. Ya halatta idan watan azumi ya zo, kamar da wani suke ranar Juma'a, yau Juma'a ce kaza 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 kaza, Allah mana kaza, Allah mana kaza. Ga wanda Juma'a bai da asali, babu hadisi a kansa. Amma idan watan azumi ya zo, ya halatta yi bushara. Sallam ya bushara da watan azumin Ramadan. To ayi bushara da watan azumin Ramadan. Fastabshiru bi tulu'ihi. Fadat alaina rahmatun, wato rahma Ubangiji ta lulluɓe mu, bil khairi min yanbu'ihi, ya zo da alkhairi daga wani taska ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Qad ada yushraqu bil huda, wato wannan wata na Ramadan ya zo yushriqu, na haskakawa da shari'a. Ya marhaban bi ruju'ihi, marhaban da dawowar wannan wata, watan Ramadan. Ahlan wa sahlan ya Ramadan, sanda zuwa ya kai wannan wata dan Ramadan. Ahlan bi shahril Qur'an, sanda zuwa wata wanda yake na Alqur'ani. Za mu ga wannan wata bako ne, bako mai karimci. Idan ka iya karrama bakonka, me ya kamata ka yi? Ka bashi makwanci, ka bashi matashi, ka nuna masa banɗaki, ka bashi abinci, ka bashi buta ta kewayawa, ka karrama shi. Abincin nan guda uku ka bashi, in ya kwana 3 ka sallame shi. To wannan bakon ba kwana 3 zai ba, in ma ya 29 ko kwana 30, kaga ya zama ɗan gari, ya zama ɗan gida. Shi.
Yasa duk bakon da ya zo ya bakonce ka, ya ban kwana 29 a gida ko 30, duk ran da ya ce zai tafi hankalinka tashi yake, kun saba. To mutumin da watan azumi ya zo ce zai tafi, kace a da lafiya, ba ku zama ɗaya ba. Bi ma'ana da kanka ka sallama alkhairan da Allah ya sa a cikin wannan wata, ka ce kai ba ka son wannan bako da Allah ya turo maka shi. Bi ma'ana baka sauke hakkin bakuntaka ba. An sallama ke cewa man kana yu'minu billahi wal akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda imani da Allah da ranar ƙarshe, lallai ya karrama abokinsa. Wace mutunta wato wanda yake bakonka ne, me za ka yi masa? Ka bashi abin da Allah yake so ka bashi. Me Allah yake so ka bashi? Ka kula da wannan azumi, kai azumi na hakika, kai azumin da in ka mutu ka mutu. Wato shiga da alwalaka, wata mota da shiga da alwalaka, wata fijo ce wanda yake shiga 30 40 ya san fijo, sun ta shiga da alwalaka. In suka hau daga Kano zuwa Kaduna sai da Allah yi. To ka shiga da alwalaka, in kun mutu kun mutu, kun shahada. To wannan azumin ka yi shi insha Allah, inda za a ce za ka mutu ko zan mutu cikin azumin ko bayan azumin, insha Allah mun tsira. Saboda mutum ya samu ya riske watan azumi ya fi ladan mai jihadi. Hadisi ya tabbata ga ma'ayin sallam, wasu bayan Allah abokai guda biyu suka tafi jihadi, ɗaya ya samu shahada aka shi a filin jihadi, ɗaya kuma ya dawo ya yi shekaru, sai ɗan ya mutu daga baya. Sai ɗaya daga ciki abokansu sai ya farki cewa shi wannan ɗayan ya gan shi ya faɗa wanda ya shahadan nan ya mutu tuntuni a filin yaƙi falala da daraja a wajen Allah. Shi ne ke mamaki, ya za a ce mutum ya koma gida ya rayu bai mutu a wajen jihadi ba, ya san falala irin wannan. Ya sallam muke tambayarsa, shin a walaysa qad sama Ramadan? Shin ba wannan da kake magana a kansa ba ya zo ya samu watan Ramadan, ya azumi a watan Ramadan? Wato ashe idan ka samu watan Ramadan ka tsira bi idnillah. Allah ka samu tsira. Daga cikin abin da shari'a ta nuna mana, idan ka ga wata ya fito na watan Ramadan ko kowane wata ma, ka ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Ya Allah, ka fito mana da wannan wata bil amni, da samun kwanciyar hankali, was salam, da aminci, sannan was salamati wal islam, da kuma imani da kuma musulunci. Kaga wannan ya hada da zaman lafiya, ya hada da musulunci, ya hada da imani. Sannan sai mutum ya ce wa tawfiqu lima yuhibbu wa yarda. Allah baka tawfiki a cikin wannan wata game da abin da Allah yake so kuma yadda da shi, mutum ya aikata ya cikin alkhairi. To dan mutum ya faɗi wannan, insha Allah za ka ga a wannan wata ya dace cikin alkhairi, cikin abin da Allah yake so, ba cikin sabon Allah ba. Akwai abubuwa da ake so bawan Allah ya kula da su a cikin wannan wata, shine yin azumin da aka mata, sannan salloli na farilla a cikin masallatai. Ba ana nufi kai sallah a masallaci ba sannan kuma bayan azumi ka koma ɗakin ka ko koma bakin titi. Almuhim kai sallah a masallaci cikin jama'a. Sannan mutum ya kula da nawafil, nafilfili. Mutum ya kula da karatun Alqur'ani ma'a tadabbur. Ka zabo ayoyin da ka san ma'anarsu, su ne farko. Surorin da ka san ma'anarsu su ne farko. Kana karantawa kana tuna ma'anar, kana kawo ma'ana a cikin zuciyarka. Sannan suka kare sai ka ɗauko inda kuma baka san ma'anarsu ba, wanda anan muka fi yawa. Ka karanta ka samu ladan harafi. To amma farko ka fara gabatar da wanda zai ƙara maka imani. Allah ƙara mana imani. Sannan yawan tasbih, shine faɗin subhanallah, yawan takbiri, faɗin Allahu akbar, faɗin tahlili, la ilaha illallah, faɗin tahmidi, faɗin alhamdulillah. Mutum ya yawaita faɗin wannan, me kun bakin ka ya dinga chatting da hirar mutane ko yunwa ta yi yawa. Sannan mutum ya yawaita faɗin astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh, yawan istighfari, yawan istighfari. Sannan abin da ake so mutum ya kula su a wannan wata, al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kai umarni da abu mai kyau, kai hani ga abin da ba shi da kyau, daidai gwargwado. Ba a buƙatar sai ka ƙure wani, ba a buƙatar sai ka zagi wani, ba a buƙatar sai ka yi tamori. Inda ya dace ka faɗa, babu cizguna, babu wulaƙanci, babu reni, ka yi al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Idan ka ga ana abu mai kyau, na'am, ka nuna musu abin da ake so kenan. Ana abu ba mai kyau ba, ka ce wannan abin ba shi da kyau, billati hi ahsan, da hanyar da ta dace. Idan mutum ya wannan, insha Allah ya abin da ake so. Sannan addawa, mutum ya da'awa min babi an nasiha, ta hanyar nasihan ceceniya. Mutum zai wa iyalansa nasiha, su ma su yi masa.
Zai abokansa nasiha, su ma su yi masa. Zai wanda ya fi shi da wanda ke sa'ansa da wanda ke kasansa nasiha. Addinin nasiha, addini gabaki ɗaya na nasiha ne. Tan daga cin abin da ake so mutum ya kula da shi shine muwasatul fuqara, ya samu miskinai ya faranta musu rai. Dan fiya watan nan da ake wahala samun sa a yanzu, ga zafin rana, to lallai ka sanya shi a cikin waje mai sanyi, ya sanyi, ka ba mutum in zai sha ruwa. Dabino ya yi tsada, sai dabinon nan mai fasa muƙamiki, to ya za a yi? In ka same shi guda uku ka bashi, ko guda ɗaya ka bashi, alkhairi ne, ka faranta masa rai. In kuma Allah baka a taskar da tafi haka, ka haɗa abinci, abincin nan da sarkin abinci, kun san sarkin abinci ko? Su nama kenan da suka ji, ka san suka ce abinci babu sarki ba magana. To inda hali a haɗa hadda sarkin abinci ka bayar, ba a ce sai ka cika unguwan nan da abinci ba, ko da mu ka bawa ya wadatar. Mutum ka bashi ya ƙoshi, ba ka ba Malam Shu'aibu bai ƙoshi ba, ka ba Malam Sani bai ƙoshi ba, ka ba Malam Adam bai ƙoshi ba, ni kuma ban gani ba, kaga ba abin da ake so ba. Amma ka sa mutane bi ka ba su ƙoshi, sai maka addu'a. Shi yasa ake so lallai masu ba da zakka, kada a ba da zakka ta 30,000, 50,000, a haura fiye da haka. A ba mutumin da zai samu sana'a, zai samu jari, ya samu hanya biyu. In kana fita kana tashi kuma kana zama. An gane wannan hikima ko? Bai kamata mutum ya zauna a guri ɗaya ba. Allah ka taimake mu. Sannan daga cikin abin da ake so, birrul walidain, yawan biyayya ga iyaye. Baba me kake so, inna me kike so, yi musu wanke-wanke, yi musu shara. Ko da namiji ne kai wanke-wanke ba laifi ba ne. Gyara musu ɗakin su, gyara musu abin da rigar baba ta yage, dinke ta tun ba a ji labari ba, wanke tun kawai ga an goge an aje. Sai ka ce ayi da sallah zan musu ɗinkin kawo, wannan daban, wannan farilla ce gare ka, sai ka musu ɗinkin sallah dole. Amma kyautata musu na yau da kullum sun fi jin daɗi a wannan. Wata rigar sai da sallah za a kawo, amma ka kyautata musu a kullum, wannan alkhairi ne wanda ake so. Sannan sada zumunci, ka yadda za ka iya. Tabbas mai yayi tsada, abin hawa yayi wahala, to lallai in ma ka je ko kuma ka yi waya ko ka yi text da addu'o'i, musamman ga wannan wata ya zo, ka yi bushara, ka sanar da shi, abu ne wanda ake so. Kyautata makwabci, kada ka kyautata makwabci da baza shara da zuba ɗan ƙanzo a gefe. An ci abinci an gama, ba a ci, ka zuba masa a ƙofar gidansa. A ka kyautata masa, yan kayan miya mai romo mai daɗi aika masa. Ka irin abincin nan spring rolls nan mai ɗan juya wannan, ka aika masa. In Allah ya sa a gidan an yi farfesun kayan ciki, musamman za a ga da azumi ana farfesun kayan ciki da kai da kafa. Yi za ga wasu cikinsa baya ramewa da azumi. Ya za ka yi azumi sannan ka cika shi ka ce za ka rame? Ai azumi malam, ka yi azumi, in ka sha ruwa ka ci kaɗan, ka ci kaɗan, ka fita na Allah sosai. Amma ka ci ka ƙoshi, sallar tarawih ba ta ba, sai ka raka abi ka fita. Allah shirye mu. Sannan kuma duba mara lafiya, shi ma inda hali a duba shi, ko ka je asibiti ko ka je gidansa ka ziyarce shi. Wato bi ma'ana duk aikin alkhairi yudha'u fiha al-a'mal, wato ana yawaita, ana mudha'afa, ana multiplying nan aiki da rewards, ladan Allah na ba da lada, ana kamba lada. Sallallahu alaihi wasallam kamar da ya faɗa a cikin hadisin kursi, Allah ya faɗa: kullu amal ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Duk wani aikin dan adam nasa ne. In kai sallah taka ci, ka ba da zakka taka ci, ka je aikin haji naka ne, kai tauhidi ka haƙƙaƙa la ilaha illallah Muhammad sallam naka ne, amma illa siyam, azumi na Allah ne. Ana ce fa innahu li lawa ne fa ana ajzi bi, ni zan ba da ladansa. Kisa ba wanda ya san ladan azumi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a gurguje mutuna wannan watan azumi wata na daban, ya zo a wani zamani na daban wanda ba a taɓa riskarsa ba, musamman in Nigeria. Azumi ne ya zo a cikin wahala. Kansa lafazin ar-Ramadan min ar-Ramda, Ramda lokacin tsananin garjin rana ko muna kallanta. Sannan tsananin garjin aljihu, aljihu ma ya tsanani a yanzu. Abubuwan ci sun yi wahala, duk da cewa mun ga ana ƙoƙari yadda za a yassare a sauwaƙe, amma dai har yanzu da shaura. Gama da daman su ba su abincin sahur, wasu kuma ba za su yi abincin shan ruwa ba. In suka yi wannan ba su yi wannan ba, 10 ko 01 haka za a yi. Gidaje da yawa wani ba a maganan ma kayan sallah, su sun yafe ma kayan sallah ba, sai dai a ɗauko tsohuwa a bubbuge, a wanke, a mamake, ta zama matashi, ana ba inda ma za a yi guga kayan za a sake da sallah.
To muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalli idan 'yan Nigeria da kuma duk inda yake musulmi ne suna cikin akanaka, ya kalle mu da idan rahma, ya sauke mana halin da muke ciki, ya sa mu koma tafarkinsa, innahu wali dhalika wal qadir alai. Yau da ikon Allah za mu fara tafsiri a wannan masallaci na mahaifinmu marigayi Sheikh Dr. Amidin Abubakar. Wannan shine fara tafsiri wajen shekara 40 da yan kai kenan. Allah ya tagammadahu Allah bi rahmati wa yaskinu fi basih jannati. Yau da ikon Allah za mu ɗauki ayoyi biyu kawai saboda mun ɗauki lokaci wajen bayani. Allah ka ba mu ikon karantawa da fahimtar su. Na'am. Aya ta 142 zuwa ta 43.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كنتم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
أم حسبتم
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. Malamai suka ce am istifhamiya ce bi ma'anan nahi, wato bi ma'ana la tahsibu, kada ku yi zaton an tadkhulul janna, za ku shiga aljanna Allah, aljanna ta Ubangiji Allah ka ba mu ita. Ha kawai mutum ya ce zai a kira sallah ya shigo masallaci, a ba da zakka ya ba da zakka, lokacin aikin hajji ya tafi aikin hajji, rukunan nan guda biyar na musulunci ina yi, a kawai aljanna ta mu ce, ai an gama, an ba mu license, muna ticket din shiga aljanna. Ina ba zai yiwu ba. Am hasibtum an tadkhulul janna, shin kun ɗauka za ku shiga aljanna? Wasu malamai suka ce an bi ma'ana inkari, wato ba zai taɓa yiwuwa ku shiga aljanna haka kawai ba, sudan, babu ciwon kai, babu ciwon ciki, idan mutum bai cire ba, hannunka bai cire ba, ƙafa ba ta cire ba, ba a ɗauke ka ba, ba a naushe ka ba, ba a sa maka hawa jini ba, ba a zage ka ba, a ci maka mutunci ba a tafarkin Ubangiji, haka kawai ba a kallon ka, ba ka da yan hamayya, ba ka da yan hasada, duk abin da kake faɗa daidai ne, alal ra's wal ayn, mun ji mun bi, ba zai yiwu ba. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, face sai Allah ya san wa'inda suka yi jihadi a cikin ku, suka yi gwagwarmaya, suka yi struggling. Struggling shine a taɓa ka, ka kasa, za ka iya, ba zan iya ba, sai ka yi. Kana tafiya ana jawo ka, irin yadda ake abubuwan nan yan makaranta, yan sport, a ɗaura maka igiya, kana tafiya mutane 10 suna jan ka baya, kai za ka ja su ko su za su ja ka? Ka za su ja ka. To amma a tafarkin Allah, in ka riƙe Allah, sai ka ja mutane ba 10 ba, mutane 100 sai ka ja su. Saboda mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya yi tawakkali ga Allah, Allah ya san masa. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, har sai Allah ya san su wane ne daga cikin mu'minai suka yi jihadi. Wato ashe ba kowa ne zai jihadi ba, ba kowa ne zai maza maza ba. Akwai wasu daman yan tabo labo ne, akwai wasu aka ce aslimu suka ce aslamna, shikenan ba su ƙara ba. Akwai wanda kuma sun ƙara himmarsu, wanda suka yi Allah, suka kafa Allah shaida da imani. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sun yi wa Allah alƙawari kuma sun gaskata alƙawarin da suka yi wa Allah. Allah ka sanya muna cikin su. Wa ya'lamu as-sabirin, sai Allah san su waye masu haƙuri. Allah san waye mai haƙuri. Ashe a zage ni, a dake ni, a ɓata ni a hanya Allah ne surutu, ban yi haƙuri ba. In shiga ga wani ko yana taɗe ni, ban yi haƙuri ba. Wani fa zagi na yake, ban yi haƙuri ba. A tabarkin Allah kada kai ƙarar kowa, kada kai ƙarar kowa wajen ɗan adam. Irin yadda na ji ana magana cewa saboda halin da ake ciki a wannan zamani, wasu suna ba da shawara ba sai an sa karatun malamai da azumi ba. Har wasu malamai suke cewa ba sai an sa, wasu suka ce kuma a sa. Duk wannan bai taso ba. Kar ka damu, kai mai wa'azi fi sabilillah, baka buƙatar sai an sa karatunka a cikin rediyo. Wallahi ka fi ƙarfin nan, Allah ne zai sa maka. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Ba ka buƙatar sai an sa karatunka a rediyo ko a TV sannan za a san karatunka. Almuhim ba so ake ka sani, so ake Allah ya karɓa. Inda mutane ba su karɓa, Allah ya karɓa, shikenan. Annaba nawa ne suka zo suka yi wa'azi, ba wanda imani zo sai mutum 10, sai mutum uku, sai mutum biyu, sai mutum ɗaya, wani ma ba wanda imani da shi, kuma ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Kai mai wa'azi, mai kuɗi kuɗinsa ne. In ya ga dama ya buga jirgi ya tafi umara da azumi, bai sa karatunka a TV ko a rediyo ba, ruwansa. Kuma Allah ba zai kama shi ba. Ba ta da za a tambayi mutum a kabari, wani mai kuɗi, ya ce na'am, me yasa baka sa karatun malam wani a rediyo a TV ba? Allah bai tambaye shi ba. Ba a cikin shika-shikan musulunci sai an sa karatunka a cikin rediyo ko a TV, ba ya ciki. Haka wannan bai kai ma sai an yi surutu a kansa ba. Saboda haka kai mai kuɗi kuɗinka ne, kuma kai Allah zai tambaya a kansa, ya ka samu, ya ka kashe. To ka san yadda zaka ba da amsa a wajen Allah. In ma ka buga jirgi ka tafi umara, ko ka dinga sadaka a unguwarka, ko ka yadda Allah zai fitar da kai ranar gobe kiyama. Allah ka fitar da mu. Saboda haka wannan aya idan muka duba ma'anarta yadda malamai suke faɗa, wato afa hasibtum ya ashabu Muhammad sallam wa ya atba'a Muhammadin an tadkhulul janna, ya ku sabu ma'in sallam da mabiyansa da mu da muka zo bayansa, shin kun ɗauka za ku shiga aljanna free of charge? Wani wani shiga aljanna, Allah ka ba mu irin wannan, muna santa. Akwai wanda zai shiga aljanna babu hisabi, babu hukuba, 70,000, mutum 70,000 za su shiga aljanna. Su ne wanda ba sa me la yatatayyarun, ba sa canfi, ba sa superstition, ba sa ɗora laifin da Allah, zarabar da Allah musu akan wani. Na sa dukiyata a banki, na investment, an rufe bankin, Allah ga misali, ko dukiya ta lalace, na ce ai wani ne ya tsane ne shi yin baki. A qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba wani same ka sai wanda Allah rubuta maka, mai kyau ko mara kyau. Man mahaluki ba da iko ya ƙara maka ko ya rage maka, wallahi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Sannan wayannan bayan Allah da cikin 70,000 din, sifofinsu na biyu, la yaktuun, ba sa yin kai. Menene kai? Shine mutum ya sami yankewa a hannunsa, jini ina tartsatsi, baya cewa a dinki. Kai shine a sa ƙarfe a cikin wuta ya jajawur a nane wajen. Idan an nane ruwan jinin ya tsaya, na'am, zai warke insha Allah, zai rayu bi iznillah. To shi mai imani in ya ga mutuwa baya cewa a yi masa maganin da ba zai mutu ba, ya ba wa Allah komai. To akan me kana shan wahala a rayuwar nan malam? Kuɗi baya isa ka, duniyar babu daɗi, za ka shiga aljanna ka hana kanka zuwa aljanna. Me hana kai zuwa aljanna? Idan an ninke an hana ka zuwa aljanna, idan ba ninke ba ka mutu aljanna insha Allah. Wanne ka fi so? Ka zauna ka ta shan bugun mutanen duniya da zagi da wasa da hankali da yan shi da nafin suna baka tsoro in za ka je ziyara, ko dukiyarka ana tare ta, ko dala tana tashi, zuciyarka tana bugawa, dala ta tashi, kun siyo amma dala ta sake tashi, subhanallah, sai bugun zuciya, sai hawa jini, hypertension. Ko ka koma wajen Allah ka shiga aljanna hani'an mari'a, udkhuluha bi salamin aminin. Allah ka ba mu aljanna bi salam, da aminci, ba headache, ba ciwon kai. To irin wannan bayan Allah siffar su ta uku, la yatatayyarun wa la yaktuun wa la yasarqun, ba sai a musu ruqya. Me ruqya? Mutum aljanna ya kama shi, to dan aka masa addu'an nan insha Allah zai warke. Ba sa ce a musu ruqya. Sharadi na huɗu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna tawakkali ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wasu malamai suka ce su ne ba sa shan Panadol, kanka na ciwo ba ka shan paracetamol, kana malaria ba ka zuwa a danna maka allurar malaria don ka warke. Wa ala rabbihim yatawakkaluna kawai. Kuma an same su bayan Allah irin wannan, wannan baka sha magani ba, ya ce saboda me? Saboda baka da lafiya. Ya ce ba sun min lafiyar? Suka ce Allah. To ya fi sanin halin da nake ci. Haka wannan imani na ƙarshe, wannan za shiga aljanna ba headache, ba matsala. Allah ka sa muna cikin su. To amma mutum ya ɗauka kawai zai shiga aljanna kawai sallolin da yake yi, to ya sani ba an ba haka ba ne. Sannan wata nalu sharafa shahada, sannan mutum kawai samu shahada cikin bakas, a bakas ka samu shahada ka shiga fi sabilillah ha kawai, a'a. Sannan da karamcin da Allah yake wa shahidai ka same shi, tartafi'u manazilun fil akhirah, inda zaka gidajen shahidai su ne dogawaye. Nan muna da skyscrapers, dogayen gidaje, ka je New York, ka je su Dubai, gidaje dogaye. Mu talaka yan Afirka mu ne gidan mu a ƙasa, hawa ɗaya, hawa biyu. Mutum in ya hawa biyu ya burge, to wani gida hawa ɗaya ma yake burgewa, hawa ɗaya zai ya burge. Me aka ce hawa biyu, hawa uku, hawa 10, hawa 50, hawa 100? To wannan shahidai su ne masu gidajensu masu tsawo aljanna. Allah ka ba mu irin wannan aljanna.
Sannan mutum ya ɗauka ya samu wannan lada a bakas. Mutum bai shiga hanya ba wacce take Allah zai girgiza wa zulzulu, Allah zai girgiza imaninka. A ce akan gaskiya muke kuwa? Hatta ya kula rasulul ladina amanu mata nasrullah, ya a samu nasarar Ubangiji. Kaga abokan gaba sun zo maka wanda ba sa bin tafarkin Allah da tafarkin sunan Annabi sallam, su zo su yi maka ca, su bi karfinka. Munafukai, azzalumai, makiya Allah da manzansa da sahabbansa, su sun maka ca, su ne suke da iko a ƙasa, su suke faɗa a ji. Sai Allah jarraba zuciyar mumini, mata nasrullah. Allah ba da amsa, ala inna nasrullahi qarib. Nasarar Allah tana nan tana zuwa, sawa'un da kai za a yi ko babu kai. Ba sharadi ba ne dan kana malam kana liman a zamanin ka za a samu nasara. Sai Allah ya sa a zo a kashe ka, kai shahada insha Allah, ko ka mutu akan gadonka kai shahada insha Allah. Musulunci samu nasara ban shekara 500, amma kai baka, amma ka ba da gudunmawa, ka taimaka. Abin da ake so kenan mi ba sai liman ne zai taimaka ba, sai malam ba. Ni musulmi wace taimakawa zan yi musulunci samu ci gaba? Wace sunna zan bari idan na mutu a samu samun nasara, ko da bana nan, kuma ko da na ba da gudunmawa ba a samu nasara, Allah ya gani. Allah taimaki niyyata, Allah taimaki addininmu. Dole sai mutum ya haƙuri, ya samu irin yadda ya samu kansa a ciki na shada'id, tsanani wa makare da ababen ƙi, hatta ya alamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, har sai Allah ya san wane ne suke jihadi a cikin ku, ya san su wane ne masu haƙuri. Hakika wannan aya da makamantanta da hadisai da dama sai magana akan irin wannan, wanda kai mumini za a maka injection, za a maka motivation, za a baka ƙarfin zuciya da ƙarfin cinya, kasancewa fa addinin Allah ba a shigarsa haka kawai kara zube, ba a shiga aljanna free of charge kawai ka shiga musulunci ka shiga aljanna, ba zai yi ba. Ba wannan halin da zai baka aljanna sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maki sallam shine kadai zai ce wani dan aljanna ne, shi ma Allah nake masa wahayi. Saboda me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba ka sallam ya ga dama ba zai ce kai dan aljanna kai dan wuta. A annabi sallam baya haka. Allah yake masa wahayi wani dan aljanna ne, ya san da shi sai ya gaya mana. To annabi sallam ya faku, ba wani ƙato duk girman rawaninsa da duk girman gemunsa zai ce maka kai dan aljanna ne. Kana ba da zakka ko baka, kana hidima wa shehi ko baka hidima wa shehi, aljanna ba tasa bace, ta Allah ce. To ashe sai ka yi aiki, sai ka aiki tukuru, kuma aikin nan ka cire masa riya, kar ka burge kowa. Allah ba a burge shi, amma kai dan shi, kai Allah, kai aikin da Allah zai yarda da kai, Allah ka yarda da mu. Daga cikin irin wannan ayoyi da suke magana, wannan aya da makaranta, am hasibtu an tadkhulul janna, shin kun ɗauka za ku shiga aljanna? Kada ku zata za ku shiga aljanna kawai cikin sauƙi. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Har sai fa Allah ya san cewa wa'inda wasu malamai suke magana cewa kamar su Mu'tazila suna cewa hatta ya'lamu Allah, har sai Allah ya sani. Wato a da Allah bai sani ba, ba haka ake nufi ba. Wato Allah ya san abin da yake fi shahadati, abin da ya bayyana a fili, ya san ko abin da yake fil bawatini, abin da suka buya. Amma abin da ake nufi a nan, Allah zai girgiza ku ya jarraba ku, sai kun aikin da Allah ya gwada imaninku da tsoronsa, don ya tabbatar muku cewa wannan ya yi imani, wannan bai imani ba, wannan ya yi jihadi, wannan bai jihadi ba. Amma ba ana nufin Allah bai san me zai faru kafin lokacin. Wannan tunanin ɗan adam ne. Mu ne kaɗai ba mu san me zai faru ba idan an jima. Kuma Allah laysa ka mithlihi shay, ba wanda ya kama da shi. Kuskure ne babba ka ɗauka cewa Allah bai san abu ba sannan kuma daga baya ya sani. Wannan haɗari ne, ya taɓa imanin mutum, in bai hankali ba shi ba shiga aljanna sai da Allah ya. Ta wace irin wannan ayoyi da suke magana akan lallai Allah zai jarabe mu, wala nabluwannakum hatta na'lamu al-mujahidin minkum as-sabirin wa nablu akhbarakum. Wala nabluwannakum, lallai za mu ku ibtila'i. Allah zai testing din faith ɗinku, testing ɗin mind ɗinku, hatta na'lamu al-mujahidin minkum, sun so a masu jihadi. To a kar ka yadda America ta baka tsoro babu jihadi, akwai jihadi. Duk lokacin da al'umma suka daina magana akan jihadi sun halaka, sun lalace, sun zama tsintsiya babu shara. Ga tsintsiya da yawa amma babu shara. A duk lokacin da musulmi suka daina magana akan jihadi, ba su da karama, ba su da mutunci, ba su da izza. Izza ko ta Allah ce, innal izzata lillahi wa rasulil mu'minin. To kana so ka sami izza, lalle magana jihadi tana nan, amma kuwa akwai conditions da shari'a ta bayar na jihadi. Ba haka kawai ka je ka ce ka ci ganima ba, ka fada ungo wasu ka kwashe kuɗin su ka ce kafirai ne. A wannan ba musulunci ba ne. Dole akwai sharaɗai, akwai dokoki, akwai tsari, akwai abin da ma ba jihadin ba ne kansa, self defense sunansa.
Mutum da gidansa a far maka, ka kare kanka, ka kashe shi, gidanka ya zo, jihadi ne. Amma ba jihadi irin wanda yake lillahi kalimatin lahi ba, wanda kare kai ne. Idan an kashe ka a bisa kare iyalanka, kare gidanka, kare dukiyarka, ka zama shahidi bi idnillah. Yan kidnapper suka kama mutum, suka ce kawo duke na, kace kaki, faɗi password, kaki, za a yi transfer ɗin kuɗinka, suka kashe mutum, ya shahada, ya shahada. To babban jihadin shine litakuna kalimatullahi al-uliya, kalma Allah ta ce a sama, wa takunu kalimatul ladina kafaru sufla, kalmar kafirai ta ce a ƙasa, a take ta wulakantacciya. Wannan shine jihadin da Allah yake so. To amma da ka fara magana jihadi sai a ce su Bin Laden, su Boko Haram, su wannan ba jihadi suke ba. A sallam ya yi jihadinsa sallam bai yi jihadi ba har sai da ya zo ina? Madina. Shekarsa 13 a Maka yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam. Kada 13 wanda Allah taimake shi da mala'iku, ala ra'asihim Jibril alaihi salam, amma bai nemi yaƙi ba. Aka zo Madina shekara ta biyu a watan azumi aka yi yaƙin Badar. An salam shi ma ba yaƙi ya fita ba, ya je tare dukiyarsa ne da aka sace musu daga mutanen Makka. Nan suka yi mai self defense. Yaƙi na uku shine yaƙin Uhud, shi ma self defense ne, saboda kafiran Makka ne suka zo ina? Garin Madina, suka kare kansu. Yaƙi na huɗu yaƙin Ahzab, yaƙin Gwargwaro, shi ma self defense ne. To suka gama inda musulunci ya fara zuwa kai farmaki akan wasu. To amma a duk lokacin da aka wajabta muku yaƙi, to lalle ku yaƙi, yadda za mu yi magana akai. Ta ce irin wannan ayoyi da suke magana akan lallai mumini bai samu cin nasara ba har sai Allah ya jarabe shi. Bal tabaraka wa ta'ala, alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Ahsiban nas, sai mutane sun ɗauka ne kawai suna zaton cewa an yaqulu amanna, mu mujarrad an taqul amanna shikenan, aslamna shikenan. Kawai mutum ya ɗauka I'm a Muslim, I'm one of you, shikenan. Allah ba zai jarrabe ka ba. Sai ga mutum ya zo zai musulunta da azumi. Akwai wanda ya zo zai musulunta, sai muka kashe kyamara, muka musuluntar da shi a gefe babu kyamara, a ɓoye. Bai so irin wannan ba. Su so suke su musulunta a cikin kyamara, a ɗaga su, a yi kabbara, a tara musu kuɗi, a cika musu aljihun su tafi. Haka wannan ba dan Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Sai mutum ya ce na musulunta amma uncle ina ya kore ni. To me kake so yanzu? Mazauni za ku bani. An daina wannan yayin. Ka zauna mutum a gidanka ya zaune ka, wallahi ya zaune maka dukiya, ya yanka maka wuya ya gaba. An daina wannan. In so zamu ce ku tafi gidan Hisba, Hisba su kula da ku a can. In ka zo an baka musulunci, in muka bayani akan musulunci, ba kalma, mu baka suna, mu sa ka yi wanka gaban ɗaki nan, ka aske gashin hammata da na mara, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa anna Isa abdullahi wa ruhu wa kalimatu alqa ila Maryam. Akwai maka sallah da Fatiha, shikenan, in talik bismillah, tafi ban ƙasa da sunan Ubangiji, ka nemi arzikin Allah a ban ƙasa, ka bautawa Allah, ka nemi ilimin addini, shikenan. Amma mutum ya ɗauka cewa ai shikenan, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, Allah ba zai jarabe su ba. Wani za a jarabe shi akan mahaifinsa, wani matarsa, wani abokinsa, wani abin sana'arsa, wani makwabcinsa, wani malaminsa, wani ɗalibinsa, wani yaransa, wani abin hawansa ma shine matsalarsa. Kullum in yau sai gaba baɗin ya sace ko keken an sace shi, sai rasa ba ke sacewa, haka Allah jarabe shi. Kullum baburin sai an tura, kullum motar makaniki kafureto, ko san kafureto ko? Yanzu motocin automatic ne, inda da ne masu kafureto malam. Wanda ya taɓa yin irin marsan da nan ta da mai divider, wani sunansa baban gyaran divider, shi yana nan akan kujera yake yana cin kuɗin mutane in divider an samu matsala, ba wanda yake taɓa, ƙwararren makaniki ne ya taɓa divider. Sai a gyara maka divider ka na marsandi 50,000, 60,000 a lokaci ɗaya. To Allah zai jarbe ka a bisa komai a rayuwarka. Wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu lan sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Hakika suka zo kafin su, Allah ya jarrabe su. Yahuda Nasara wanda suka zo kafin Yahuda Nasara, Allah ya jarabe su dan ya san wane ne su ay sadiqin, masu gaskiya akan imanin su, su kuma makarita. Am hasibtum an tadkhul janna walamma ya'tikum mathalun khalu min qablikum? Shin kun ɗauka za ku shiga aljanna walamma ya'tikum, ba sai abin da ya zo wa mutane suka zo kafin ku, mathalun khalu min qablikum massatuhul ba'sa wad darra, sun samu tsanani da tashin hankali da talauci, sun sami yaƙe-yaƙe, sun sami rashin lafiya, sun samu tsangwama ta kusa da ta nesa. Wa zulzilu, an girgiza ƙafafuwansu da zuciyarsu. Kaga zuciyar mutum tana buga kamar za ta fashe, ƙafarsa tana karkaba, tana kyarma saboda tsoro. Hatta ya qula rasul ladhi ma'ahu mata nasrullah, Allah ya nasra qarib, mata nasrullah. Ha annabin da yake tare da su wanda suka imani sai mata nasrullah, yaushe da mu samu nasarar Ubangiji? When will be victorious? When the victory of Allah will come? Yaushe za a samu cin nasarar Ubangiji? Wannan ba ana nufin cewa mutum ya kai ya asu ba ne, a'a, kawai kwaɗayin rahama Allah ake buƙata. Amma in ba haka ba, ya yi wadda asrafu ala musu la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kar a samu ya asu daga wajen Ubangiji, kar ka yanke ƙauna daga wajen Ubangiji. Am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala mu'minina walija. Shin kun ɗauka za ku samu cin nasara ne? Allah zai bakku haka ba sai Allah san suwa suke jihadi a cikin ku ba, kuma sai an san su wane ne suka riki kuma bayan Allah wanda ba Allah suka zan musu wato allola mataimaka, ba su riki Allah da manzansa ba da muminai, ba sa kallon Allah da manzansa da muminai. Ai su wa'annan ƴan kuma baya ne, sai su riki manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan masu ƙarfi a gari, suna za su zama walija gare su. To a nan ake gane mumini mai imani, lokacin da za a zo kowa yana neman guardians, yana neman referee za su taimake shi, ba zai zama shine a bayanka ya manta da Allah, ya manta da manzansa. To a nan Allah zai jarraba zuciyar mumini ga suwaye. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ce wa nabluukum bish-sharri, dan mu jarrabe ku bish-sharri wal khairi fitna. Sharri Allah ya ce mu da sharri, alkhairi Allah ka ba mu alkhairi, dukkanin su ibtila'i ne, dukkanin su bala'i ne. Mu ne Bahaushe ne ce maka bala'i ka san mara kyan ne, amma dukkan bala'i mai kyau da mara kyau. Allah ce za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi, fitina ce. Sannan babban bayani kuma ilaina turja'un, gare za kuma Allah ka sa mu koma gare cikin sauƙi. Idan muka ɗauki hadisai, na ga lokaci ya fara tafiya, akwai hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisin Waraka ibn Nawfal, dan wannan na Khadija matan ma'aiki sallam, da yake cewa lam ya'ti ahadun qattu bima ji'ta bi illa wa qad udi. Ba wani ɗaya, ba wani ɗan adam inda zai zo da abin da ka zo shi ya kai Muhammad ya Rasulullah, ka zo da la ilaha illallah, sannan ku ce ko anta Rasulullah, ga gumaka 360 a garin Makka, ka ce la ilaha illallah, mu kai ne annabi ƙarshen zamani. Ba ni zo da wannan da'awar face sai an masa adawa, sai an masa gaba, an mai da shi enemy. Wato bi ma'ana wannan tafiya ce sai ka shirya, masoyi zai zama abokin gaba, haka abin yake. In Allah ya juya ko maki ya zama shine kuma masoyi. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallam ya ba mu labari game da wani malami rahib da al-ghulam, bismillahi wa rabbul ghulam. Bawan Allah ne wanda yaro ne shab, saurayi cikin samari, wani matsafi a wani gari wanda ke tafaran mai katafaran sarki da masarauta. Matsafi ne na ƙarshe, ya ga tsufansa ya zo ya kusa mutuwa, ya ce sarki sa masa wani yaron da zai koya masa sirri, in ya mutu ya gaje shi. Aka sa masa yaron nan, yaron ne ya dinga koyon sihiri, amma sai ya ce masa kullum ka taho kada ka tsaya wajen guri kaza ka ji abin da suke faɗa wajen malami kaza, kullum ka taho kada ka tsaya wajen nan. Wata ne ce a'a, akan me za a ce kada na tsaya? Ba dai na tsaya. Yana tsaya sai ji ashe wa'azi ake akan la ilaha illallah, tauhidi ake koya masa, sanin Allah. Su da sun ɗauka sarkin shine Allah su. Yaron na malam ya samu tauhidi, ya samu sanin Allah mana, ya koyi ilimi a wajen wannan. Ashahid, mai malami yake ce masa? Ya ce innaka khairun minni wa innaka satubtala. Ya ce kai lalle ka bi ni alkhairi, kai wannan yaron da ka zo kwanan nan, Kuma sannan ka sani, sannu da sani cewa fa lallai za Allah zai jarabe ka akan wannan da'awa. Kai musulmi, sai Allah ya jarabe ka akan imaninka. Baka da iyayen giji, baka da mataimaka, in ka tashi roƙo ba wanda zaka roƙa sai Allah. Baka neman mutane su biya maka buƙata sai Allah. To lallai Allah zai jarraba imaninka. Ka shiga hanyar shiga aljanna, amma hanyar shiga aljanna ba a shiga ta haka kawai, sai an shirya. Suka ce murucin kan dutse sai da ya shirya ya fito. Kai ka taba ganin sa murucin? Allah ka taimake mu. Hadisi na gaba, hadisi ma sallam nake cewa yubtala rajulu ala hasbi dini. Kowannen adam Allah yana jarraba sa a bisa irin addininsa. Irin addinin ka, irin yadda Allah zai jarrabe ka. Kai bayan Allah sun kasance ma idan suka yi sati ɗaya, sati biyu, kai baya ciwo, ba a sace masa wani abu ba, dabbarsa ba ta ɓata ba, kudinsa ba a sace ba, ba abin da babu damuwa ta da shi. Kai shi alaƙa ta da Allah ku daidai take. Ai idan kana kusa da Allah, kai ne kullum za a jarrabe ka. Kana zuwa masallaci an sace maka ɗan takalmi, ka je waya an kwashe kudinka, ka zuba shi investing ya lume. Subhanallah. Ka je can, ka kai can, ba bayani. Amma kai ne kullum masallaci, kai ne kullum ibada, kai ne kullum tilawa alqur'ani, kai ne abin da Allah da manzon suke so, amma ga jarraba ka. To Allah ya jarraba mumini a bisa irin addininsa. Fa in kana dinuhu salban ishtadda bala'u. Idan addinin ka salban ne da ka san ƙarfi, sai bala'in ya tsanani. Amma idan addinin mutum haka ke flexible, zai za ka so kana bai penetrating ciki, irin kushin ɗin nan ka soka masa ya fashe, ko leda, sai ka jaraba da za a yi mutum mai sauƙi ce. Wannan ya zo a cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas da mai sallam yake cewa, ya Rasulullah, ayyu nasi ashaddu bala'an? Wani mutum ne ya fi kowa samun ibtila'i a wajen Allah? Asalin ke cewa al'anbiya, annabawan Allah, thumma al-amsalu fal amsal, sannan wanda suka zo bayan annabawa sun fi kowa samun ibtila'i. Sai mumini a jarrabe shi a bisa irin addininsa. In addininsa mai tsanani ne, Allah ya jarrabe shi da jarrabawa mai ƙarfi. Wa in kana fi dinihi riqqa, in addininsa akwai sauci, softness, sauci, very smooth, ka taba shi ta bolako, to shi ma sai a jarrabe shi a bisa irin wannan. Ba headache, babu tashi hankali. Fama yabrahu bala'u bil abdi, ibtila'i baya barin dan adam, baya barin bawan Allah mumini, hatta ya turkahu yamshi ala al-ardi ma alaihi khati'a. Bala'i baya barin mumini har sai ya kwashe zunubansa. Mutum yana tafiya a ban ƙasa babu zunubi tare da shi, duk an kwashe masa. Ashe ibtila'i me jarabawa ce, jarabawa ce. Kar ka yi fargaba, kar ka ji tsoro. In Allah ya jarabe ka, alkhairi ne insha Allah. Ya zo a cikin hadisin Khubaib bin Arat, Allah ya kare da a gare shi, ya ce mun kai shakawa kukan mu wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muka same shi yana ƙarƙashin inuwa ta Ka'aba, ta ɗakin Allah, lokacin ba a yi hijira ba. Mutawassidin burdatahu, ya dogara, ya kashin gida akan alkyabbasa sallallahu ko akan mayafinsa. Suka ce masa, ala tantasir lana, shin baka roki Allah ya ba mu nasara ba ne? Ala tad'u Allah lana, shin baka roki Allah ya ba mu nasara ba da agaji? Sallam a wata ruwa yana kashin gida sai tashi ya zauna. Sai ke ce hakika ya kasance wanda suka zo kafin ku ana kama mutum a haƙa rami. Wata ruwayar a haƙa ramin a sanya shi daidai marasa, ƙafafun suna ciki. Wata ruwayar a sa ramin ya je har ƙirjinsa, sai kansa a waje. Yi uta bi mishar, sai a zo masa da mishar, sai a zo masa da zartu a sa a kwanya kansa, ko ka bar musulunci ko a raba ka gida biyu. Haka wannan ita ce jarrabar. Hatta ya alimin lahu alladhina jahadu, sai Allah san suwaye suka jihadi. Ashe jihadin ba kawai ɗaukan takobi ba ne, ba kawai ɗaukan wannan ba ne. A jarraba imanin ka ma, kamar a ce maka ga miliyan 100 ga musulunci, sai ce ya zo ce kwantar da hankalinka, karɓi miliyan 100 nan ka sake shiga musulunci daga baya. Wawa sai ya ji ya karɓi kuɗin, Allah ya hana shiga musulunci kuma. Kuma kar kai mamaki, mutane da yawa suna bin wannan tafarki.
Inda za a ba su duniya da wani abin duniya a ce ko musulunci ko wannan, wallahi za su bar musulunci su riƙe wannan kafirci. Za su bar musulunci su riƙe san duniya. To za a ce ka bar musulunci ko arbaranka, mutumin nan haka tsoron zarto din yana ji za a keta kansa, ba zai bar addininsa ba. Za a zo mutum da min shat ko bi amshatin min hadid, kum na ƙarfe, a sa shi a tsakanin ƙashinsa da fatarsa ko tsakanin muscle ɗinsa da fatarsa, a soka, za a farɗe. Haka za a dinga caccika tsokarsa da namansa. Ko ya bar musulunci a bashi, ko ya riƙe musulunci a caccike jikinsa. Yana ji ana caccikan namansa, ana farɗe namansa, ba zai sa ya bar addininsa ba. Amma da muka samu musulunci malam cikin sauƙi, ana kiran sallah, ladan zai kira sallah hankalinsa a kwance. Ba yadda za ka je wata ƙasa ba ce ka yi tsaya kana damu da kiran sallah. Za ku gina masallaci, ana gina masallaci. Wani shi'ar na musulunci, alamar musulunci an hana ku, matan ku ba sa hijabi ba, kai ta yawo tsirara yadda ake a Faransa. Muna musulunci cikin sauƙi, cikin daɗi. To wa'anda suka sai da ransu musulunci samu nasara, duk ladan na wajen su. Hisa muka samu sauƙin musulunci a yanzu, kai ko me za ka yi na baya ya samu sauƙin musulunci? Ga wannan homework ne, assignment ne gare ka gare ni. Ni me zan yi na barwa na baya na samu sauƙin yin musulunci da bautawa Allah? Wallahi tallahi, wallahi ban kafara ba. Duk mutumin da ya zo ya rayu bai ba da wata gudunmuwar da na bayan samu sauƙin addinin musulunci ba, kai ka ce ya zo da shi da dabbobi ba bambanci. Daidai yake da yau mai qumul kafiru ya laita ni kuntu turaba. Shi ma me yasa ya faɗa kuntu turaban? Da ma a ce na zama ƙasa, ya ga dabbobi. Wannan mai ƙawan ya murƙushe wannan mara ƙawan a duniya, sai Allah ya ba wanda aka murƙushe a duniya ya ba shi ƙaho mai ƙarfi ya rama. An rama muka ce an rama, sai Allah mai su ƙasa shi kenan. To mutum kada yadda ya zo duniya ta faka ba shi da tanadi. Faɗin tabaraka wa ta'ala, shura minti 4, to ba mai ɗan sauri. Walaqad kuntum tamannawna al-maut. Wawu ala hazma qablaha wawu al-atf, wawu ce ta goyon bayani. Lam, malamai suka ce lamu tawai, suka ce lamul qasam, qad litahqiq, tabbatar da magana. Kuntum, haqiqa kun kasance, tamannawna al-maut, kuna fatan wato ku mutu. Malamai suka ce al-maut a nan bi ma'ana liqa al-adu wa qitalu, mu samu abokin gaba mu kashe shi a jihadi. Sahabbai suna so da ma mu samu jihadi. Lokacin da aka yaƙin Badar, aka je falla wanda ya yaƙin Badar, wanda ya yaƙin Badar aljanna kai tsaye. Wanda ya yaƙin Badar maimakon masa aljanna. An sallama ya ce wa ma adrak la'alla Allah qad tala ala ahli Badr fa qala isna'u ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ya duba zuwa ga suka yaƙin Badar su 313, ya ce ku yi aikin da ku ga dama, fa inni qad ghafartu lakum, na gafarta muku. Duk wanda Allah ya gafarta masa, gafara ɗayan nan ta ishe shi. Ko da zai wani zunubin ya tsallake, i'malu ma shi'tum, Allah ya ce ku aikata abin da ku ga dama. Sannan haka ya ba mu labari da wajen Allah. Saboda imani na gaske ne, ba su kafircin ba, ba ya sabon Allah ba. To wanda ba su yaƙin Badar ba za su samu wannan gwagwaban ladan, samu aljanna. Sai suke neman da ma jihadi ya zo, da ma jihadi ya zo. Sai Allah ke ba su labari, wa kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna. Kun ga me ya faru a yaƙin Uhud? Kuna neman a yaƙin nan, to ga yaƙin nan. Faqad ra'aytumuhu, kun gan shi. Wa antum tanzurun, kuna gani. Wasu malamai suka ce al-maut bi ma'ana a nan al-maut wa shahada, sabai san zo su shahada fi sabilillah. Wasu malamai suka ce al-thabat inda mujahadatul a'da, mutum ya dage ya kare kansa, ana jansa yana dagewa, ana taɗo shi yana miƙewa, ana cewa ba kaisa ba ya ce sai yayi wajen yaƙi da abokan gaba da kuma yaƙinsu har sai ya samu nasara ko shahada. Dan abi ne, imman nasru imman shahada. Rayuwar ba ta da amfani. Me amfanin ka ci? Wallahi yanzu akwai mutanen da azumin rana 2, rana 1, rana 3, rana 10 ya gama cin kayan daɗin. Farfesun ya ci ya ƙoshi, soyayyen ya ci ya ƙoshi, menene shi ma ya ci ya ƙoshi, duk an gama. An ci an gama. Mota A tuƙa ko ka tuƙa ka ko ta tuƙa ka, matsala. Gado, gida, me shi a gidan? Wani bawan Allah, Albert ne ko wane ne, shugaban Zenith Bank, ko ba shi wane ne? Access to Access, masha Allah, kaji masu account a wajen. Ya gina gidan naira miliyan nawa, biliyan 10, komai computerized. Nan da nan Allah ya ɗauki ransa, nan da nan da ya zama aya ga na 'yan baya. Duk cewa mun ga sarkinmu yana kuka a kai, ba mu san kukan da yake ba, ya kyautata masa tabbas. Wanda ya kyautata maka, na'am, babu laifi musulmi ya kuka wa kafiri, amma ba akan kafircin ba, akan wata alaka ta duniya babu laifi. Ni ban ga aibin sa ya kuka a alaƙar sai ta duniya lokacin da wani suka kika shi, ya mutunta ka, ya kawo maka jirgi da iyalanka, ya mutunta ka, ya kare ka, ya baka gida shekara 4 ko shekara 5 ka zauna kyauta. Wannan babu laifi in kai kuka dan ya mutu. Muka ƙara babban kukan, da ma ya musulunta, da ma ya musulunta. Ya ka ce ka ki gaya wa audience ɗin da suke wajen kada su gane sirrin, amma babu laifi. To amma dai Allah ya ɗauke shi. Yaro ne mai baiwa, mai kunya, ya iya haɗa ɗaya ta zama 100, ɗaya ta zama 100. Munan mafi yawa in maka ɗaya sai ta zama minus one ɗin, minus one muke. Allah shirye mu. Haka lallai rayuwar nan ba kuma ce illa nasr wa illa shahada. In ma kai nasara akan tafarkin ko ka samu shahada, in ba ka ba wata rayuwa mai daɗi a duniyar nan. Dududu rayuwa da shekara ta 70, in ka duba inda ji daɗin shekarun bai wasu shekara 10 zuwa 15 zuwa 20, tunda kaɗai daɗi. In ma lokacin da ban san karan kaina ba, ina yaro, ban gane yadda rayuwa take ba, ko lokacin da na fara tsufa, ciwon baya, ciwon ƙashi, iyalai sun yawa, tension kala-kala, liabilities kala-kala, nauye-nauye, matsaloli kala-kala, kana daɗin rayuwar. To mece ce rayuwar? To irin wannan ake so mutum ya gwada, irin yadda Anas bin Nadr ya yi a yaƙin Uhudu. An sallam ya sa mutane guda 50 akan Jabal Ruma, ya ce ko da kun ga ana ya galgala naman mu, tsuntsaye suna cin naman mu, kar ku sako. Ko da kun ga mun ci nasara, kar ku sako. Mutane 50 akan kali strategic plan na ma'aikin sallam, suna bayan sahabbai, suna kare bayan su, su kuma sahabbai suna gaba, suna kallon abin da ke gabansu. Farkon yaƙi Allah ba musulmi nasara, suka kashe arnaku guda 70. Wa'in sai suka ranta a takare suka gudu. Wanda suka ci nasara cikin sahabbai suka an ci nasara, alhamdulillah, me ake buƙata? Shikenan, alghanaim, alghanaim, ganima, ganima. Babu laifi ka samu ganima, spoils ne Allah ya halatta muku, ku ci spoils ɗinku na ganima, ba haram ba ne. Mun san sun fara wanka, Khalid bin Walid bai musulunta ba, ya kewa da dawakansa, shine shugaban knights ɗin, shugaban horsemen ɗin, ya kewaya ya jiyo. Na gaba suka ji labarin Khalid ya kewayo, su ma suka dawo. Aka sa musulmai a tsakiya haka, ga Khalid da dawakai a baya, ga na gaba sun dawo. Aka shi sabon sallan guda nawa? Guda nawa? Guda 70. Khalid bai samu damar yin haka ba har sai da wa'annan daga guda 50 ɗin suka sauko daga wajen. A sallam ya ce kada ku sauka, wani ce alganima. Suka sauka gaba ki sai mutum uku ko mutum guda huɗu su ne kadai suka shara a wajen. Yaushe mutum uku za su yi da dawakai guda 200? Khalid ya samu chance ya shigo ciki, aka yi abin da aka yi. To a wannan lokaci Anas bin Dar da ya ga wannan yake ce Allahumma inni abra'u laka ko abra'u ilaika mimma sana'a haula. Ya Allah, ba hannuna a cikin abin da wa'annan suka aikata. Inni abra'u ilaika mimma sana'a haula. Ya Allah, ba hannuna a cikin abin da wa'annan mutane suka aikata, sun keta dokar ma'aikin sallallahu alaihi. Ya ɗauki takobinsa malam ya kutsa cikin arnaku yana cewa inni la ajidu rihal janna, inni la ajidu rihal janna, ina jin kashin aljanna, inni ina jin kashin aljanna, ina jin kashin aljanna. Ya shiga yaƙi malam, ya yi yaƙi yaƙi aka yi shi. Da aka ɗauko gawarsa aka duba a jikinsa aka samu sara da suka guda 80, sara da suka a jikinsa guda 80. Imagine yadda a samu jikin mutum. Aljanna ya tafi. To wannan shine mumini, shine imani.
In ma ka rayu ka samu nasara, ko kuma ka mutu kana shahada. Lokaci yayi? Wannan illata yake ko? Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Gobe za mu ɗora bayani akan wannan aya. Za mu sai sake karanta mana. Dan sai inda akwai tambaya ko biyu, sai in babu kuma sai mu ɗora insha Allah. Tayyib, tunda babu tambaya za mu yi addu'a. Farko, addu'a ta musamman ga wanda ya gina ya asasa wannan masallaci mai albarka, wannan hamshakin gini, Islamic Center, Jama'atul Da'awa fi Nigeria, marigayi Sheikh Dr. Aminuddin Abubakar. Allah ya ƙara masa alkhairi da albarka a cikin kabarinsa, ya wasa'a masa a cikin kabarinsa. Sannan addu'a ta biyu ga wacce ta taimaka masa tun farkon da'awarsa da wa'azinsa da struggle ɗin da tana nan tare da shi, ya tafi da shekara 1 da rabi ta bishi. Ita ce mahaifiyarmu, ita ma Allah ƙara mata rahama da alkhairi da albarka a cikin kabarinta. Sannan addu'a ta biyo bayan duk waɗanda suke ɗalibansa ne sun taimaka a wannan masallaci, wanda suka ba da taro da sisi wajen ci gaban wannan masallaci tun daga canjinsa, tun daga masallacin bulo da bulo, ya koma masallacin kwali, ya koma masallacin da aka san shi, har ya zo wannan masallaci. Allah ya sakanta musu da alkhairi. Allah ya sa abin da suka yi dan Allah su gan shi dan Allah. Wanda suka yi kuma ba dan Allah ba, Allah shirye su ya mai da zuciya ta koma dan Allah. Wurin aiki da ka yi shi dan Allah shi za ka gani ranar gobe kiyama, kuma ka ga haskensa a duniya. Akwai wanda suka ba mu roƙon addu'a, suna cikin halin ƙaƙanika yi, Allah ka fitar da su a cikin hali da suke ciki. Kuma kamar da ce, Allah ka fitar da mu 'yan Nijeriya da musulmi da ba musulmi ba. Allah ka gyara Nijeriya, ka ba shugabanninmu da ma'aikatanmu don da ka ba shi amanar rayuwarmu a wajensa, ka ba shi tsoron Allah, ka ba su ikon aiwata aikin da zai amfani al'umma gabaki ɗaya. Duk wanda yake da mara lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Wanda kuɗinsa ya makale, Allah ya fito da shi. Wanda ɗan uwansa aka kama, Allah ka sa a fito da shi.